A shirinmu da ya gabata mun tattauna dangane da abin da ya shafi ladaddaki da Annabi sallam ya faɗa da ayoyi na Alƙur'ani, musamman dangane da mutumin da ya kasance mai aure, sawa'un mace ce ko namiji. To daga cikin wannan abubuwa da manzo Allah sallam ya faɗa akwai abin da ya shafi mutum yana da lada idan ya zamanto cewa yana da ɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran wannan ɗan. Shi sa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata mata ta zo take cewa, ya Rasulullah, maza sun ɗauke maka lokaci, kuma ka sa mana lokaci mu dinga zuwa ana tunasar da mu, ana wa'azantar da mu. Har bayani ya kai ga bayani, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake bayani dangane da abin da ya shafi irin wannan, cewa duk mutumin da ya zamanto cewa ainihin wato yana da ɗa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran wannan ɗan, to Allah subhanahu wa ta'ala zai zamanto cewa Allah zai ba shi lada, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai sa wannan ɗan ya zamanto cewa fansa ne dangane da abin da ya shafi shiga wutarsa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani dangane da abin da ya shafi mace ta zamanto cewa tana biyayya ga mijinta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan mace ta yi sallah guda biyar, sannan kuma ya zamanto cewa ta yi azumi na watan Ramadan, sannan kuma ta kiyaye ainihin wato faɗawa daga abin da ya shafi zina, sannan ta yi biyayya ga mijinta, to ba ta da sakamako idan ba abin da ya shafi ainihin wato aljanna ba. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa salasatun haqqan alallahi aunuhum. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, wato mutane guda uku wajibi ne akan Allah ya taimake su, ko kuma sun cancanci Allah subhanahu wata'ala ya taimake su. To daga ciki akwai annakihu alladhi yufidu afaf, wato mutumin da zai yi aure saboda ya zamanto cewa ya kare ainihin wato kansa daga abin da ya shafi zina. To ko shakka babu waɗannan hadisai da waɗansunsu suna ishara ne da nuni dangane da abin da ya shafi muhimmancin mutum ya zamanto cewa ya yi aure, domin aure yana da matuƙar muhimmanci, kuma dukkan inda ya zamanto cewa an samu mutum ta hanyar aure, to ko shakka babu zai zamanto yana mai alfahari da jin daɗi kuma da kwanciyar hankali, domin zai ɗaga ya san wane ne mahaifinsa, zai ɗaga ya san wane ne mahaifiyarsa. Sau tari wasu za ku tattauna da su suna gaya ba ko suna faɗi irin damuwar da take damun su. Wani ya ce maka cewa bai san mahaifinsa ba, wani ya ce cewa bai san mahaifiyarsa ba. Ko wata yarinya a kwanakin baya aka zo aurenta, bata san ainihin wato mahaifinta ba. Aka zo ina mahaifiyarta, mahaifiyarta ce Allah ya sa aka samu yarinyar a haka. Haka aka yi mahaifiyar ta nuna waye mahaifin, bata nuna ba, har ta zo ta yi wani aure ta mutu. Haka da aka zo auren yarinya, mahaifiyar da za ta ba da bayani babu, shi kuma mahaifin nata bai bayyana kansa ba. Sai da aka zo aure aka ce ina mahaifinta, aka ce babu. Haka dole sai dai haka aka haƙura aka aurar da ainihin wato wannan yarinya. To shi sa addinin Musulunci dan ya kare tsatso yana daga cikin abin da ya zamanto cewa ya sanya a yi aure, musamman a jinsi na bil'adama. Za ka ga akuyoyi suna yin aure ko kuma suna yin abin da ya shafi irin mu'amala ta aure, amma Musulunci bai hana su ba. Wani lokacin mutum ne ma zai kama su kamar doki da doki ko akuyoyi ko waɗansu dangin dabbobi ko wani abu mai kama da haka, a ƙulla auren su ba tare da an bi waɗansu sharaɗai irin wanda addinin Musulunci ya sanya ba. Me dalili? Farko saboda a kare tsatso.